Da fari dai za mu fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Yau dai za mu iya cewa ba labarin mutuwar muka kawo muku kai tsaye ba, amma dai wannan al'amari ne da ya shafi dukkanin musulman duniya. Kuma za mu so duk wani musulmi wanda yake da ɗigo na imani a zuciyarsa ya tsaya ya saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Hakika wannan bidiyo zai iya zama sanadin da za ka gina lahirarka tun a gidan duniya. Domin idan mun fahimci rayuwa, dama dai Allah ya zubo da mu gidan duniya ne ba don komi ba, don mu aiki na gari domin gina lahiranmu. Duniyar dai ba komi ba ce ba, face idan muka bi mata sai ta kai mu gurin da ba ma tsammani. Lahirar dai ita ce tabbas, wato ita ce ake gina ta kuma a duniya. Wato dai aikin da ake tsinta a ranar gobe kiyama ana yin sa ne a gidan duniya, ba a lahira ko a wani guri daban ba. Wannan al'amari da ya faru a jihar Adamawa, yayin da wasu marasa imani ke sakin aladu suna afkawa cikin wata tsohuwar makabarta, suna fidda gawa, suna ci na ci, suna barin na bari, sai tsakar dare ko kuma da asuba, wato sukan fito kuma su kore aladunsu su kai su zuwa ga inda suke kiwonsu. Daga nan sai dai a ga gawawwakin al'ummar musulmi a waje, yayin da aladu suka ci abin da suka ci, suka bar abin da suka bari. Wannan tsantsar abin bakin ciki da kuma rashin imani ya sa muke kira ga al'ummar musulmi cewa su taimaka su yi wa Allah da ma'aikin Allah, kamar yadda kowa ya san zai kwanta shi ma nashi kabarin. Ga dai cikakken saƙon namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma na zo mana da wani bidiyo ne na tashin hankali wanda zai taɓa kowa a cikin duniyar nan, saboda nan ne makoman mu yake. Ina zaune aka zo aka same ni da labarin wani makabarta a nan Yolde Pate, a Yolde Pate ma a Do Yolde a cikin garin Adamawa. Ina kira ga mutanenmu na jihar Adamawa, na san wasu ba su samu labari ba, ya Allah ya sa bidiyo nan ne ya iso su, mu samu wanda zai mana wannan aikin cikin gaggawa. Wannan shi ake kira da emergency. Wallahi da muna da kuɗi ba za mu ɓata lokaci ba, sai dai mu gina shi ko ba mu kawo shi a nan ba. Sai dai Allah ya sa ba mu da wannan kuɗi. Wato makabarta ne na Yolde Pate, ya tsufa sai ya zube. Da ya zube, sai ƙarfe 12 na dare ya yi daidai, kafa ya ɗauke, sai a sake aladu. Aladu su je su shiga su fitar da gawa, su tona, su ci na ci, su bar wani a waje. Sai ka fita zaka je sallan asuba, sai ka ga masu aladu sun je suna korin aladunsu. Idan aka kori aladun din, sai a dawo da shi gida, ku kuma sai ku ringa clashin. Sai gari ya waye, ya yi haske, in an kai gawa sai a ja tarar ga abun da ya faru, an tattone kaburbura, ana cin gawa. Dan Allah dan Annabi, yan uwa, ina kira da babban murya da yan uwanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Muna gyara gidajenmu, ya sufa mu ce za mu fenta. Wallahi can ne gidanmu na dindindin, inda da ni da ke da kai da kowa wanda yake kallon wannan bidiyo. Dan Allah, ko da baka da kuɗin da za ka yi donating, muna roƙonka ka yi sharing bidiyon nan, ya Allah ya sa ya je wurin mutum ɗaya wanda zai ɗaga mana wannan katanga. Wannan wuri bayan Allah ne a kwance a wurin, ƴan uwanmu ne, su ma da sun yi rayuwa kamar da muke, wataran kuma mu ne a wannan wurin. Ina roƙonku don girman Allah, mu tuna mu ma za mu mutu. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Sannan mu samu wanda zai gina mana wannan katangan wannan makabarta. Za ka iya ka gama rayuwanka a jihar da kake, baka san inda kasanka yake ba. Inda Allah ya kasanka nan zaka je ka, nan za a binne ka. Sannan kuma na tabbata cikin garin Adamawa ne akwai wanda ba su samu labarin haka ba. Ni ma sun zo sun same mu ne suka ce dan Allah mu taimaka a daga musu wannan katanga. To ba mu da hali gaskiya, kuma is an emergency case. Don Allah don Annabi, idan ba za ka iya ba sa mai toro mai sisi, 500, 1000, duk abin da Allah ya maka, in kana da miliyan 1 ma duka sa mana a je a daga wannan katanga. Sannan kuma suka ce akwai wani masallacin da baiwar Allah ta je ta gina musu a wannan anguwan ɗin. Idan ana ruwa, ruwan sama yana fita daga lambatun ɗin, yana haurawa ya shiga cikin masallaci ya jika musu kafet. Dan Allah dan Annabi, suna so a zo a gine a shafe sama wannan lambatun ɗin, yadda ko da ruwan ya fantsama ba zai shiga musu cikin wannan masallaci ba a wannan the same anguwan ɗin. Duk wanda Allah ya sa bidiyo nan ya iso shi, idan yana da hali ya dubi girman Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ya daga mana makabarta, katangan makabartan nan, don Allah don Annabi. Wata rana mu ne a wurin. Allah ya samu dace, Allah ya ba da ikon taimaka.